Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa masu kallo da sauraron mu. Barkanmu da kasancewa da tashar SK Press TV. Kamar yadda kuke gani, mun zo wajen gagarumin maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda Alhaji Sharif Abdulkadir Sarkin Baƙi ke shiryawa duk shekara. Insha Allahu za mu nuna muku inda abubuwan suke faruwa da yanayin yadda wannan maulidin ya zo da sabon salo, yadda aka gwangwaje al'umma da muhimman abubuwa. Kuma duk shekara haka yake gudanar da wannan maulidin. Wannan da kuke gani buhunan shinkafa ne waɗanda Sharif Sidi Abdulkadir yake rarrabawa al'umma. Kuma wannan buhunan shinkafa ana raba ta ne duk ga talakawa bayan Allah, kuma sadaukarwa ne ga maƙota masu ƙaramin ƙarfi da sauran al'umma. Wannan buhunan shinkafar suna da yawa, wasu ma ba a fito da su ba, amma wannan da ana raba su ne sadaukarwa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nan kuma fulawoyi ne da shaddoji da turarurruka, su ma ana rarrabawa manyan baƙi waɗanda suka zo sadaukarwa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sauransu. Wannan kuma da kuke gani mashina ba wai abun nan ba ne, mashina ne sababbi dadal waɗanda aka ware su aka da kwalinsu, su ma sadaukarwa ne ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za a rarrabawa mutane sosai masu manyan sunaye, masu sunan Manzon Allah, sunan Sayyida, sunan Sayyid Abdallah, sunan Abu Talib, duk dai gashi nan. Wannan mashinan duk shekara haka yake gwangwaje mutane da su, kuma an rarrabar da wannan mashinan kyauta ga mutane albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam insha Allah. Nan kuma duk dai daga cikin waliman ne waɗanda aka rarrabawa bayan Allah, duk dai sadaukarwa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nan kuma wani lambu ne da aka shirya, kamar da aka kira shi da lambun ma'aiki. Duk dai a wajen program ɗin da aka shirya na wannan shekarar. Nan kuma fadar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fadar da aka kira ta Manzon Allah. A ciki za ku ga kujeru, ga ta Manzon Allah, ga Imam Ali, ga Sayyida Zahra, ga Imam Hassan, ga Imam Hussein. Shi ma wannan duk an ƙawata gurin ne domin murna da zuwan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine hoton mahaifin Sharif Abdulkadir Sarkin Baƙi, kamar yadda kuke gani gashi nan Sharif Muhammad Bashar. Insha Allah nan da kuke gani dai daga cikin waɗanda za a karrama da waɗannan babura da shinkafa da sauransu ne. Wannan walima ce ta musamman wadda aka yi ta albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna ganin banƙararrun raguna, to wannan duk za a raba su ne hadiya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga su kankana nan, ga su dabino, ga su me, ga su me. Wannan hada Alƙur'ani mai girma, hada Alƙur'ani mai girma shi ma duk za a rarrabawa alarammomi da sauransu. Ga shi nan dai duk wannan sadaukarwa ne ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan bawan Allah masoyin Ahlul Baiti, wannan shinkafa da indomi da me duk rabawa za a yi ga masu manyan sunaye. Ga abubuwa nan dai, abubuwan ban mamaki. Daga can gaba gashi nan kuna hango firiza da kayan ɗaki da me, to su ma duk raba su za a yi albarkacin Manzon Allah. Ko in ce aka yi, da an riga an raba su, kowacce firiza, plasma, kujeru da sauransu. An raba wa masu sunan Saida Fatima, Saida Khadija, Saida Asiya, Saida Maryama. Waɗannan tsarkakakkun matayen guda huɗu ga su aka raba waɗannan kayan ɗakin. Insha Allah duk za mu zo muku da yanda aka rarraba ɗin da fira da waɗanda aka babbawa insha Allah. Wannan freezer dukkanin an raba su ne sadaukarwa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haƙiƙa gaskiya akwai masoya Manzon Allah, masoya Ahlul Bait sosai da sosai. Duk shekara yana gabatar da wannan gagarumin maulidin, kuma maulidi na gani na faɗa. Wannan ma Wata ƙatuwar freezer ce da aka kira, ga ta nan ma an sa Ahalul Kisa'i da sauransu. Ku ci gaba da kasancewa da tashar SK Press TV.